الرسل سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 14 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 14 ga watan 1 shekara na 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjidun Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 158. A yau insha Allah za mu tashi kan na 159. Har yanzu muna cikin littafi da yake magana akan hukunce-hukunce na gawa ko sallan gawa da hukunce-hukuncenta. Wannan babin malam ya masa take da ya ce babu ta'jili qada'i daini anil mayyiti wal mubadarati ila tajhisihi illa an yamuta fuju'atan fayutrak hatta yutayaqqana mautahu. Wannan babi zai magana akan hukuncin ta'jilu qada'i daini anil mayyiti. Shari'a ta shar'anta cewa lalle a gaggauta biyan bashin mamaci, mana na daga cikin haƙƙin mamaci, haƙƙi na farko a gaggauta biya masa basuka da suke kansa. Sannan wal mubadaratu ila tajhizihi, sannan kuma na daga cikin haƙƙin mamaci a yi saurin kimtsa shi da kuma kai shi wato kabarinsa, kamar yadda babin gaba ya bayani bi tafsil. Malai ce illa an ya mutu fuju'atan, sai fa in yayi mutuwan fuju'a, mutuwan kwab ɗaya, irin mutuwan da za a ce bugun zuciya, irin mutuwan da za a ce mutum ya suma a take shikenan sai a ɗauka kamar ya mutu. To duk mutuwan da ya faru irin wannan na fuju'a, to a nan kan fayuturak, ba a ɗaukan mutum da wuri a ce za a yi mai wanka, za a sa mai likafani, za a kai shi kabarinsa, hatta yutayakkana mautahu, sai an bar shi an yi bincike an tabbatar lalle ya mutu, mutuwa ta haƙiƙa yayi ba suma yayi ba. To amma idan mutuwa ce ta tsawon jinya, dama kullum tsammani ake yi bare ƙara minti 30 ba, bare ƙara awa 1 ba, irin wannan mutuwa sai kuma aka ga ya zo ya yi ta, kaga an gama tabbatarwa ya mutum ne kenan. To a irin wannan ba a son a ƙyale shi, a bar shi a fita harakarsa, a kama wasu harkoki. A'a, haƙƙinsa ne a dawo da hankali kansa, a kintsa shi, a yi duk abin da ya kamata a yi wa mamaci, sannan a ɗauka a kai shi kabarinsa. Allahumma sai idan mutuwan da ya yi mutuwa ce ta fuju'a, mutuwa ce ta lokaci ɗaya kwaf ɗaya, to a nan shari'a ta ce to a bari a bincika tukunna a tabbatar ya mutu ba suma yayi ba, a tabbatar ba doguwar suma ba ce. A irin hakan aka yi gaggawa sai a je a binne mutum bai mutu ba ko? Na'am, to da haka in aka bar shi sai an tabbatar tukunna. To waɗannan su ne haƙƙoƙi da ya kamata a gaggauta sauke su na mamaci gare ku, ku ahalin wannan mamaci. Idan mutum ya mutu, kar a bar mutum a bar shi da bashi a mamaye shi. Hadisi da ya zo na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عليه. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wani hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, manzon Allah ce nafsul mu'min, ran mumini, mu'allaqatun bidainihi, yana rataye da bashinsa, ma'ana akan wato ran yana rataye da bashin da ake bin sa, ba zai bara a sauke shi ba, ba za a warware shi daga wannan bashin ba hatta yuqda anhu, sai an biya masa bashi.
Bashi yana daga cikin haƙƙi na farko-farko da ya kamata a gabatarwa mamaci, kar a bar shi da basuka a tattare da shi. Wani hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma hadisi ne mai kyau wanda ke tabbatar da cewa mutum in ya mutu da bashi, to bashin yana zama me? Yana zama maɗauri da ake ɗaure mutum da shi, wanda ba a kwance shi, ba abin da zai kunce shi daga wannan ɗauri sai me? Sai biya masa bashi. Shi yasa a farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka kawo gawa zai mata sallah, sai ya tambaya ana binta bashi. In an ce a'a babu, sai annabi ya mata sallah kai tsaye. Idan an ce eh ana bin sa bashi, to annabi ba zai yi masa sallah ba sai ya tambaya ya bar abin da za a biya masa bashi. In akwai, eh lalle akwai, to shikenan annabi sai mai sallah. In babu, annabi ba zai mai sallah ba sai an tabbatar akwai mai biyan bashin, sai an samu mai ɗaukar nauyin bashin ya ce na ɗau nauyin bashin wane ne, zan biya ka bashin da kake bin wane mamaci. In ya yadda suka fahimta, sai annabi ya mai sallah. In bai yadda ba, annabi sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa gawan ku sallah. Kaga ashe bashi ba ƙaramin matsala ba ne. Allah ka raba mu da shi. Daka bashi babban haƙƙi ne, shi yasa ba a raba gado, ba a taɓa dukiyar mamaci kwata-kwata idan ya mutu sai an cire duk bashin da ake binsa. Mun gane jama'a? Sai an biya duk basukan da ake binsa. Wannan shine malamai suka ce kafin a biya bashin, dukiyar bata zama haƙƙin magada ba, tana matsayin dukiyarsa ce shi wanda ya mutu, sai in an biya bashin. To duk abin da ya yi ragowa, to wannan yanzu ya zama na mamata, na magada. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi rabon gado a cikin Qur'ani, da ya fara magana da mazajen aure ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna walad falakumur rubu'u mimma tarakna, sai ya ce me? Min ba'di wasiyatin yusina biha aw daini. Ashe kan ku gaji rabin da Allah ya ce naku ne ku maza, kan ku gaji rubu'i da Allah ya ce naku ne in matan naku suna da ƴaƴa, sai in an biya mata bashin da ake binta ita matar taka. Mun gane maganan ko? Sai an zantar da wasici da ta yi wanda bai wuce shari'a ba, kafin abun da ya rage ne tukuna. To daga nan sai a yi me? Sai a baka rabi in bata da ɗa kai miji, sai a baka kashi 1 cikin 4 in bata da ɗa kai miji. Mun fahimta? Wannan kenan. Haka su ma matan, wala hunna rubu mimma taraktum illam yakul lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Nan ma haka Allah ya bar magana cewa min badi wasiyatin tusuna biha aw daini. Matan suna da rabin abun da abu kashi 4 cikin kashi 1 cikin hudun abun da kuka bari ku maza in ba ku da ɗa. In kuna da ɗa, to suna da kashi ta 1 cikin 8 na abun da kuka bari. Nan ma Allah ce amma fa kan su samu wannan kaso sai an biya muku bashin da ake bin ku, sai an zantar da wasici da kuka me da ainihin kuka rubuta kuka ce a yi muku. Kaga duk Allah na cewa min badi wasiyatin, wato yusina biha, min badi wasiyatin tusuna biha. A can wa in kana rajulun yutu kalalatan walau akun uktun falikulli wahidin minhum as-sudus wa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth. Nan ma Allah ce me? Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin, sai an fidda me? Bashi. To da haka haƙƙi ne na mamaci, haƙƙi na farko babba shine me? A biya wa mutum bashinsa. Mun fahimta? Wannan shine haƙƙi babba na mamaci a farkon karo da za a yi masa bayan an yi tajhizinsa. Tajhizi shine an mai kafani, tajhizi shine duk abin da ya kamata in za a biya masu tonon kabarin an biya su sun tona masa kabarinsa, an masa sallah, an ɗauke shi an ji an sa shi kabari. To abin da zai biyo baya, babban abin da ake so kar a ɓata lokaci a kansa, a bincike wa ke bin sa bashi a biya masa. Mun fahimta? Malamai suka ce da Allah ya ce min badi wasiyatin yusi biha aw dainin, suka ce to yanzu wasiya za a fara gabatarwa ko bashi? Zance mafi inganci bashi za a fara gabatarwa kafin me? Kafin wasiya, don aikace haka ya faru. Allah ya gabatar da wannan min badi wasiyatin ne, suka ce saboda shi bashi mai shi zai abu ne da mai shi zai iya cewa ina bin wane, amma wasiya don yanzu wane zai mutu sai ya ce don Allah ku bawa wane mota ta jaɗin nan, sai ya rubuta. Wancan da aka ce yana da haƙƙi ya zo ya ta bincike al'ada, Sai dai ya jira sai ran da aka bashi, ko ya ce ya rubuta wani ɗin nan ku bashi miliyan 1 cikin kuɗi na, da wani da wani a basu miliyan ɗaya ɗaya, ba su da fawon zuwa su nema. Amma mai bin bashin miliyan 1 fa, da shaida na rubutu a hannunsa, da ƙarfin gwiwa zai taho ko ya ce gashi ina bin wane bashi, ya nuna shaida. Mafhum? To shi yasa Allah sai ya gabatar da abunda mai haƙƙin bai da wato ainihin ƙarfin gwiwan ya nema kafin a faɗi bashi, saboda shi bashi mai shi yana da ƙarfin gwiwan ya zo ya nemi abunsa. Amma zance mafi inganci, in an zo aiwatarwa, a fara gudanar da biyan bashi tukunna. Mafhum? Sannan sai a yi mai, sai a yi wasici. An gabatar da wasicin ne saboda kada fa a manta da shi, yana da muhimmanci, haƙƙi ne mamaci, haƙƙi ne na me? Na mamaci. Duk da wasici da yawa ana zumbule masa ko, wa yabzulukal wasiyu bila wafa'in. In kai wasici da yawa, masu wasici ba lalle ake musu mai ake cika musu wasicin su ba. Shi yasa abun da yafi soyuwa, ka dage kai clearing ɗin kanka gwargwadon hali kafin ka mutu. Kar ka yadda kana da shakuɗe da yawa ka bari kullum kai baka neman hanyar ragewa, ka tara ka tara a gocin kusu. To ƙarshe sai ka zo ka rubuta ɗin, gashi a rubuce an gani, a aiwatar ya zama da wahala, saboda magadan yanzu faɗa za su yi ta yi, suna ga aiwatarwan zai rage musu kaso, zai rage musu dukiya, zai taɓa musu haƙƙinsu a ganinsu. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan ya nuna mana girman haƙƙin bashi da irin illan barinsa, da kuma cewa mamaci na daga cikin haƙƙinsa na farko a biya masa bashi. Manzon Allah ya ce mamaci yana rataye, yana ɗaure da bashin da ake bin sa, ba abun da zai kwance shi daga wannan ɗauri a kabari sai biya masa bashi. Allah ka ba mu ikon warware basukan da ake bin mu kafin mutuwa. Kun sai yanzu ana rigiman biya wa mamaci bashi, ko ba haka ba ne ba? A lokacin muke. Allah ya tsare mu. Hadisi na biyu da malam ya kawo a wannan babi, wa an Husayn ibn Wahwah radiyallahu an anna Talha ibn Bara radiyallahu anhu marida fa atahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ya'uduhu fa qala inni la ara Talha illa qad hadasa fihi al-maut fa'azinuni bih wa'ajjilu bih fa innahu la yanbaghi li jifati muslimin an tuhbasa bayna zaharani ahlihi. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi an karɓo shi daga Hussein dan Wahwahin, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Talha ibn Barra, ya ce Talha dan Barra radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, babban sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama, mai da yayi rashin lafiya. A wannan rashin lafiya nashi, fa atahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya'udu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taho gaida shi. Annabi da ya ga yanayin halin da Talha yake ciki, fa qala, annabi sai ya ce inni la ara Talhata, kai wannan hali da Talha ke ciki ba na ganin wannan hali nashi illa qad hadasa fihi al-mautu, wato face duk wanda ya isa irin wannan halin ko jinyarsa ta kai matakinta ya kai irin matakin halin da Talha ke ciki, face dab da mutuwa yake. Mun fahimci wannan magana? Ma'ana yanayinsa ya zo kusan gargara, ya zo gejin wannan jinyar ba mai tashi ba ne ko? Akwai yanayin da in ka je ka ga mamaci, ka ga halin da yake ciki, kai kanka ka san wannan kam kusan zaka ce kowa ma ya riga ya sallama, yanzu kan ba a tunanin wannan ya tashi. Mun fahimci wannan? To gejin jinyan da Talha yake ciki ya kai irin wannan hali. Manzon Allah da ya ga halin da yake ciki, wato ran ne kawai bai fita ba, amma ba wani abu da ya rage na ji, na gani, na wato tahsin, na jin motsi ko jin zafi da ya rage a jikinsa, ba wani abu da ya sani. Shi kan yanzu baya cikin rayu kwata-kwata, dan zuciyar ne, ran ne kawai bai karisa fita ba. Irin wannan hali annabi ya tarar da shi akai sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da zai fita sai ya ce wa ahalin da suke kusa da shi, ya ce musu fa azinuni bihi, idan kada Talha ya mutu abin ne ban sani ba, shine ma'anar magana. In ya riga ya mutu to ku sanar da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi bayan ya faɗi wannan sai kuma ya sake ce musu wa ajjilu bihi, kada kuma ya mutu ku bar shi ya ta kwanciya, ku ƙyale shi, ba kimtsa shi ba, ba masa haƙƙoƙi da ya kamata ba, a gaggauta, ajjilu bihi, ku gaggauta kimtsa shi, a gaggauta sanar da ni, kar a ɓata lokaci. Mun fahimci wannan?
Fa innahu la yanbaghi, manzala ce saboda bai kamata ba, lijifati muslimin, ga gawan musulmi, an tuhbasa baina zaharaniya ahlihi, a riƙe ta cikin iyalanta. Ma'ana da mutum ya mutu, to shikenan yanzu wannan gawan ba a da bukatanta a cikin gida, ba a da bukatanta a cikin ɗaki. Ina ake bukatanta? A kai ta makwancinta. Abinda hadisi yake nufi kenan. Da haka da zaran mutum ya mutu, an tabbatar ya mutu, to me ya kamata a yi? A masa haƙoƙi, a kimtsa shi, a mai wanka, mafo, a mai sallah, a ɗauke shi a je a sa shi a kabarinsa. Wannan shine haƙƙinsa da yake buƙata. Ai mun karanta a baya, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya mutu kada a ajiye shi sai inda uzuri. Idan gawan mutumin kirki ne, zuwa ga rahama za a kai shi, to don me za a riƙe shi a nan duniya cikin wuya? Mun fahimci wannan? In ba gawan mutumin kirki ne, zuwa ga rahama, aljanna, rauda cikin raudodin aljanna za a je a jefa shi. To riƙe shi ɗin nan ba tauye haƙƙi ba ne? Tauye haƙƙi ne, ko ba ka ba ne ba? Idan ku gawan mutumin banza ne, Allah ya sauwaka, manzo Allah ce fitina ce, masifa ce, annoba ne kuke riƙe da shi a cikin ku. Me ya kamata? Ya kamata ku je ku binne ta can ku huta, ko kar ta raɓe ku, kar ta shafe ku, kar ta illata ku. Mafhum? To kaga ashe akwai hikima wajen gaggauta wannan. Sai kamar da muka faɗa, idan akwai uzuri. Misali malamai suna cewa yanzu ka kaddara a ce mutum ya mutu da safiyar Juma'a, sai a ce to ya kamata a bari zuwa daidai lokacin Juma'a saboda a samu jama'a da yawa. Malamai suka ce babu laifi. Mafhum? Mutum ya mutu da dare, a ce to a bari sai da safe saboda jama'a su zo, sannan a mai haƙƙi da ya kamata, ya samu kimtsi mai kyau, ya samu sallah mai kyau a kai shi, babu laifi. Irin wannan jinkiri mai uzuri mai dalili, mafhum, babu laifi, saboda mun karanta falalan yawaituwan sallah jama'a a gawa. Mun fahimta ko? Manzon Allah ya ce daga cikin hadisin, babu gawan da mutum 40 za su sallace ta wanda ba sa yi wa Allah shirka, dukkaninsu masu tauhidi ne, su mata sallah, face Allah ta'ala ya ba da ceton wannan gawan, face Allah ya gafarta mata, face Allah ya mata rahama. Mun fahimci wannan jama'a? Sannan a wani hadisin, babu gawan da mutane 100 za su mata sallah, a can ba sa sharaɗin ko da tauhidi ko ba tauhidi ba, a ce mutum 100 su mata sallah, face Allah ya gafarta wannan gawan. Mafhum? Wannan kaga wannan yana nuna me alkhairi da falalan yawantuwan jama'a a wurin sallan gawa. Daka wannan kenan hadisin, ko hadisi na farko yana nuna mana irin haƙƙi da ya rataya akan wuyan ahalin mamaci. Na daga cikin haƙƙoƙin biya masa bashi da wuri, kar a ɓata lokaci. Sannan yana nuna mana na daga cikin haƙƙoƙin gawa, in an tabbatar mutum ya mutu, to me ai sauri a kai shi kabarinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka ɗauki gawa, in ta mutumin kirki ne, in kuna tafiya, kai ko da mota kuke gudu, cewa take ya kuke ɓata lokaci, ya kuke tafiya kuna sanda, me yasa ba za ku yi sauri ba? Mun fahimta? Kai wani, kai ne direban, ba za ka yi sauri ka kai ne gurin rahama, kana tafiya kana maɗe, taka wuta mana, kai baka ji. In mutum kirki, gawan mutumin kirki ne. In ko mutumin banza ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da wato ainihin sanda kuke tafiya, ihu take yi, tana ƙara, tana neman agaji, tana cewa kaitonta, ina za ku kaita zuwa gara azaba, bala'i, kuna kallo wane hadda kai. Har manzon Allah ya ce da ɗaya daga cikin halittu biyu za su ji kuka da ƙaran da take yi, mutum ko aljani, da mutum ya mutu. A lokacin da mutum zai ji irin ƙaran da gawa take yi, mun fahimta, da aka ɗauko, muddin ba ta kirki ba ce, da mutum zai ji sautin ƙaran da ihun, da mutum a take zai suma, zai mutu a take a wurin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan duk yana nuna mana haƙƙi ko hikimar cewa kada a bar gawa ta yi ta zama. Dan Allah ku duba musulunci, wanda ba musulmi ba suna ajiye gawa wata ko wata 2, wata 3, shekara ma sai su aje, ana haɗa kuɗi. Lokacin da yake raye fa, watakila zai yi ni bai ci ba, watakila jinyan ma da ƙyar ya ta fama, an ƙi haɗa kuɗi a taimake shi. Amma in ya mutu, duk dangi in bai da kuɗi sai an tara ko a haɗa kuɗin burkutu, a haɗa kuɗin masu kiɗi, a haɗa kuɗin masu rawa, duk sai an haɗa, sai a sa date na binne shi. Yana nan yana jiran su. Allah ka ƙara mana imani.
Wannan hadisan guda biyu wato suna nuna mana irin haƙoƙi na ainihin wato mamaci idan ya mutu. Kada mu bar shi a cikin mu muddin an tabbatar ya mutu. Amma fa kar mu manta sharaɗin, in mutuwan kwab ɗaya ne, kar a gaggawan kai mutum gawa don Allah. Wasu suna binne gawaki da ransu ko? Mutum kawai sai ya faɗi shikenan, sai cap ya faɗi kawai shikenan ya ɗauke wuta. Irin wannan kar ku ce za ku kai shi gawa ya mutu, ku je likita a tabbatar, a gwada a tabbatar ya mutu. Mun fahimta? Akwai gwaje-gwaje da taɓe-taɓe da dubi leke-leke da za su yi su tabbatar ya zama gawa. Akwai inda in sun gwada, in sun taɓa, za ci a wannan su ma yayi ba mutuwa yayi ba, a bar shi nan da awawi kaza zai iya farfadowa. Mafhum? Zai iya farfadowa. Akwai wani ciwon suga yake da shi, har yanzu yana raye. Irin wannan suman yayi a asibiti, labari ya zo a gida wane ya mutu, ya mutu, har an fito da taburmai da ruwa ana ta alwala, yan anguwa an taru ana jiran a kawo gawa, ana jiran a kawo gawa. Irin ciwon suga ne mai tsanani ɗin nan, Allah ka tsare mu. Kawai ya ɗauke wuta, kusan awowi ana ga ya mutu, labari ya zo anguwa ya mutu. Har yanzu wasu ɗin wanda suka san tarihin sun haɗu da shi, marigayi suke kiran shi. Can kawai sai aka kawo labari, ai wane ya motsa ya farfaɗo. An gama tanadin binne shi har kabari, wannan me yake da suna likafa ne an karɓo, ana jira ɗauko gawan a zo a mata wanka. To kaga ashe su ma yayi. To da yake asibiti yake, aka ga aka karisa goggo da aka ce kai ba fa mutuwa yayi ba, suma ce, dogo suma ce, nan da lokaci kaza zai iya dawowa hayyacinsa. Kuma haka har yanzu yana raye kusan shekara 10 sha wani abu da cewa ya mutu. A ga da ba asibiti ba ne aka tattara aka naɗe aka je aka binne, an binne shi da ransa ko? Allah ka tsare mu. Da aka shari'a ta ce in mutuwan irin wannan suman ne ko kwab ɗaya, to lalle a jira a bincika tukunna a tabbatar mutum ya mutu kafin a je a binne shi. Malam a gaba ya ce babi na 160 ko? Malam ya ce babul mau'izati inda al, babi da ya zo akan bayanin wa'azi da ake yi a wurin kabari, ko nasiha da ake yin ta a wurin kabari a shari'a. Ma'ana in an ce wa'azi yana da bamban da huɗuba. Akwai huɗuba, akwai wa'azi. A wurin Laraba akwai bambancin salo na wa'azi da salo na huɗuba. To a shi makabarta wa'azi ake yi ba huɗuba ba, nasiha da jan hankali ake yi ba me ba, ba huɗuba ba. Mun fahimta? Shi yasa malam zai mana bayani akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hadisi na farko da malam ya kawo, ko hadisin da malam ya kawo a wannan babi, ya ce an Ali radiyallahu anhu qala kunna fi janazati fil baqi'il gharqati ghargadi fa atana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qa'ada wa qa'adna hawlahu wa ma'ahu mikhsaratun fanakasa wa ja'ala yankutu bi mikhsaratihi thumma qala ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'adahu minan nar wa maq'adahu min aljanna. فقالوا يا رسول الله أفلا نتكل على كتابنا؟ قال اعملوا فكل ميسر لما خلق له وذكر تمام الحديث متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. Qala Sayyidina Ali ya ce kunna fi janazatin fi baqi'il ghargadi, mun kasance mun je binne wata gawa a baqi'ul ghargadi. Baqi'ul ghargadi shine makabartan Madina. Mun fahimta? Ana kiran wurin da wannan algargadu, wata bishiya ce suke kiranta gargad su Larabawa. To a wannan tsibiri da kake ga baqi'a, in ka je haramin Madina za ga katangan Madina duk yanzu na harami ya haɗe, na haraba ya haɗe da wurin ko? Daga wurin za ka tsallaka ne sai ka shiga makabartan. To da akwai tazara daga wurin zuwa masallaci. Mafhum? To wannan wuri bishiyoyin garkar da shi ya kewaye wurin, akwai su da yawa bishiyoyin a wannan ɗan wurin. To kuma daidai wurin mutane Madina suke kawo mamatansu suke binnewa. To sai ake masa wato laƙabi da baƙi na algarkad. Mafhum? Mana buka wuri na itacen garkat, sai ake kiransa baqi'ul gargadi, wasu na kiransa farkadi. Mafhum? To wannan bishiya sai ta zamana ita ce mai an alamta sunan makabartan da ita da sunanta.
Sai na Ali ya ce wata ran sun kai gawa a wannan makabarta ta Madina, fa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya zo ya same su. Ma'ana manzon Allah ya zo ya same mu, in ji shi sai na Ali radiyallahu an. To tunda lokacin da annabi ya zo ba a gama kimtsi ba, ana ƙoƙarin tona rami ne, tona ramin su ba irin namu dan shakku ba ne, su lahadu suke yi. Kaga zai ɗau lokaci mintuna da yawa, sai an tona rami mai faɗi sannan a zo a kwalfe ɓangaren gabas inda za a cusa gawa. To manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya iso ya same su suna wannan aiki, faqa'ada, sai ya samu wuri daga gefe sai ya zauna. To ka'idar manzo, sahabbai duk inda suka ga annabi ya zo, kowa na haba-haban ya ga ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Annabi mutum ne mai jama'a, mutum ne mai kurjini, mutum ne mai farin jini. Ba wanda ba a taɓa samun ɗa mai farin jinin manzon Allah ba duk duniya. Duk inda annabi yake za ka ga wurin ya haskaku, wurin ya ƙayatu, wurin ya zama abun son ka. Mafhum? Annabi na barin wurin kuma to yanzu dama ba wurin ba ne, annabin ne. To sai wurin ya koma normal ɗinsa inda yake da. Shi yasa manzon Allah in yana waje sahabbai daɗi suke, ba sa gajiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga gida matansa ba sa son ya fita, sun fi so ya zauna da su sallallahu alaihi wasallam. Irin mu fa matan mun gari ya waye wata ba Allah take ta kafita ta dan sha iska ba, ko ba haka ba ne? Saboda tsawa da tsiwa da sauran abubuwa dai da ake ta fama da su. Allah ya kyauta. To a taƙaice manzo sallallahu alaihi wasallama duk inda yake sahabbai sallallahu alaihi wasallam ga sun zo sun kewaye shi. Da haka sai na Ali ce da manzon Allah ya zo ya samu wuri daga gefe sai ya zauna, ana jiran a ƙarisa aikin tono da sauransu kafin a binne gawa tana kwance a gefe. Sahabbai sai suka zo suka kewaye manzon Allah, shine ma'anar sai na Ali ce wa qa'adna haulahu, sai muka yi maza maza muka je muka kewaye shi, muka mai da aka saba, aka zauna gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali ke ba mu labari ya ce wa ma'ahu, a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mihsaratun, wata ƴar sanda da yake riƙe ta, wata ƴar sanda ce gajeriya, shi ake kiranta miksara, mai lunkushashen kai. Mafhum? To wannan ƴar sandan manzon Allah fa nakasa, miksaratun fa nakasa ko faja'ala, wato fa nakasa waja'ala yankusu bi miksaratihi. Manzon Allah sai ya zauna sai ya kama karta ya juya, ma'ana fa nakasa sai ya juya daga wurin lankwashashen, sai ya kama karta da lankwashashen na ƙasa, mana yana jan ƙasa haka da shi sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala yankusu bi miksaratihi, sai ya zauna yana ja, yana jan layi kamar yana ɗan tono haka da wannan ƴar sanda da take hannunsa. Sun makala yana cikin haka, wato yayi jimami, ku kula da magana. Mutum in kaga ya zauna ya ɗauki ɗan takarda ɗan ice yana haka, tunani yake fa. Kun fahimci maganan? Zama ne na tunani, zama ne na me? Tunani. Mutum ya zauna shi kaɗai ya shiru, kaga ya ɗau wani abu yana ɗan kartan ƙasa, ko da hannunsa ma yana zane-zane, yana rubuce, yana haka, ko da hannu ne. To fa wani zurfin tunani yake yi. To irin wannan zaman manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, in ji Sayyidina Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya ce bayan annabi na karta da ya ga an kewaye shi, sai annabi sun makala sai ya furde ya buɗi baki sai ya ce ma minkum min ahdin, babu ɗaya cikin ku ya ku al'ummata, mana duk da har da mu har da masu zuwa, babu ɗaya daga cikin halittu face wa qad kutiba maq'adahu minan nari wa maq'adahu minal janna. Babu ɗaya daga cikin ɗan adam da za a haifa face an rubuta mazauninsa a wuta, an rubuta mazauninsa a aljanna. Abun nufi face yana da gida a wuta, yana da gida a ina? A aljanna. Mun fahimci maganan? Yanzu nan kai ɗin nan kana da gida biyu ne, kai ma haka, kai ma haka, ni ma, kowa gidaje biyu ne, akwai na wuta akwai na aljanna. Allah ba ma son wancan na wutan, ko akwai? Ba ma son sa. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, yana makabarta yana son ya ja hankalin sahabbansa da al'ummansa. Babu ɗaya, kar ka ɗauka wai mutum zai shegantaka wai ya rasa wurin zama a wuta. Wallahi dama already kana da shi, ba gidan wani za a kai mutum ba. Kar ka ɗauka akwai aikin nagartan da za ka yi wai don yawan ƴan aljanna kai ba za ka samu wurin zama ba. Aljanna kowa da gidansa, ba mai shigan gidan wani. Hasali ma sai gidaje sun rage an gadarwa wasu. Mun fahimta? Duk yawan ƴan aljanna ba a cika ta, ba a isa a cika aljannar Allah ba. Ai ba Najeriya ba ce ko?
Balle a zo a ce ma ba duniya ba ce, balle a zo ana cewa an cunkoso a wuri. Mafu mafi ƙarancin fegi ko gidan ɗan aljanna, talakan aljanna, shine wanda za a bawa kamar duniya sau 10. Shine talaka, irin mai half kenan ko a duniya, ko kwata kai, ko mu gane ba? Eh, ba mai full ploti ba, ba mai kwata ko kwatan kwata, shine mai wanda za a bai mai kamar faɗin duniya da kominta sau 10, talakan aljanna. To kaga ashe abun ya wuce tunanin mutum ko? Manzon Allah ce babu ɗaya cikin mu face yana da me mazauni a wuta, yana da mazauni a aljanna. Da sahabbai suka ji haka suka ce a'a. Sannan manzon Allah ce faqalu, suka ce ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina? Tunda Allah ya riga ya kaddara ɗan aljanna aljanna, ɗan wuta wuta tun asali. Dama yadda Allah ke yi, inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mislu zalika, thumma yakunu mudghatan. Kwana nawa kenan? 120. Thumma yursalu alaihi almalak fayanfuku fihi ruh. Ko bayan kwana 120 a turo mala'ika yau mutum busar rai. Sannan sai a ce to rubuta. Me zan rubuta? Allah ce rubuta arzikinsa. Me arziki ne rubuta, zai tashi zai yi kuɗi. Talaka ne rubuta. Ashe muna shan wahala wallahi. In za ka yi kuɗi tun da an rubuta, kuma sai ka yi su, sai dai ta yi ka haƙura ka yi su ta halaliya ko kuma ka yi gaggawa su zo ma ta haram. Duk kuɗin da kaga sun zo ma ta haram, da ka haƙura wallahi ba za ka mutu ba sai sun zo ma kuma ta halat. Duk faɗi tashin da za ka yi kuma in Allah bai kaddare ka da ka samu ba, sai ka gama iya saɓa wa Allah, ba za ka samu kuɗin ba. In ana samun kuɗi ta tsafi, in ana samun kuɗi ta fashi da makami, in ana samun kuɗi ta ina, ta duk hanyar ɓarna, kai sai ka yi, in Allah bai kaddare ka da kuɗi ba, ba za ka yi su. Mafhum? In Allah ya yi ka talaka, to iya talakan nan a nan haka za ka zauna, duk faɗi tashinka, duk abun nan ɗinka, iya arzikin ne da za ka ci Allah riga ya rubuta shi. To don Allah me na jin baƙin cikin wani mai arziki ko jin haushin kai kana talaka? Babban abu ka ji tsoron Allah. Mafhum? Sannan bayan an rubuta wannan, za a sake cewa mala'ikan rubuta kwanakinsa, iya kwanakin da za ka yi a duniya, da shekaru da watanni da mintuna da sekonkwani da awowi da mintuna da sekonkwani, already an baka, an rubuta tun a can. Ko mutum bai tsallake ba, mutum bai tsallake ba. In ajalin yayi ba ƙari ba rage, babu ƙari, mana bala a yi istigdami ba, a ce ka mutu tun lokaci bai yi ba, bai zai yi ba. Sannan bara a yi ta'khiri ba, lokacin yayi a ce an ƙara ma an jinkirta ma, a'a. Shi sunnar Allah, in lokacin ka yi ka tafi, in lokacin ka bai yi ba kai ta shegantakan ka, in shegantaka ne, in imani ne dama Allah ya baka, kai ta ƙara ƙarin ayyukan alkhairi. Mafhum? Sannan kuma sai a ce to rubuta sa'id au shaqi. Tun a can za a ce dan wuta ne, tun a can an rubuta, Allah ka kare mu. Dan aljanna ne, dama can abun yana rubuce, shi mala'ikan ne bai sani ba, mala'iku ba su san kaddarar ka ba, amma Allah yana nan a gunsa. To sai a ranar Allah zai ba su asalin details ɗinka, abubuwanka, sai su sani, su san kai mai arziki ne, su san namiji ne kai ko mace. Tun sai a lokacin su ma za su sani, su san cewa kai dan wuta ne ko shi dan wuta ne ko dan aljanna ne. Wanda a canza Hausan ko ba ga ba ne? Tun a ranar mutum za a rubuta. To shi yasa manzon Allah a nan ya ce wa qad kutiba maq'adahu minan nar wa maq'adahu min aljanna. To da manzon Allah ya faɗi wannan magana, sahabbai sai suka ce ah, to ya rasula, tunda ku haka ne, afala nattakil ala kitabina? To kawai mana mu shagala, mu sakata, mu wala mana, mu dogara akan wannan kaddara da Allah ya riga ya kaddara mana. In mun mutu dan aljanna, tunda an rubuta aljanna ne, ya tafi aljannansa, dan wuta ya tafi wutansa. Me za mu tsaya muna ta sallah ko muna kowa ya rayuwarsa kawai? Afala nattaki, mana mu yi sakaci kawai, mu sake, mu daina komai, mu jira kawai mu mutu, sai kowa ya kaddararsa ta jashi bayan an mutu. Wanda kaddararsa dama wuta ne, ta jashi yayi wuta. Wanda kaddararsa dama aljanna ne, ta jashi yayi aljanna. Manzon Allah ce ina faqala, manzon Allah ce a a, ina raba ku yadda kwakwalwanku ta fahimta ba haka abin yake ba. E imalu, Ku dukufa wajen aiki, don macin fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Kowa ana sauƙaƙa masa aikata abun da aka kaddare shi domin sa. Yan aljanna sai Allah ya sauƙaƙa masa yayi ta aikin aljanna, sai ya mutu ya shiga. Dan wuta kuma sai Allah ya sauƙaƙa masa aikin wuta, sai ya mutu ya tafi. Mun fahimci wannan? Idan mutum Allah ya kaddare shi dan aljanna ne, sai kaga yana iya zakka don Allah ya ce ayi zakka, bai masa wahala. Yana iya sallah akan lokaci da jam'i don Allah ya ce ayi, yana tsoron Allah, bai masa wahala. Mun fahimta? Zai iya cire maguɗin kuɗaɗen sai je ya sauke aikin haji saboda ya san wajibi ne kuma ibada ce, bare masa wahala ba. Amma in mutum ba wannan ba ne, sai ka ga zuciyarsa sai ta kuntatu, sai ta matsu, sai ya ga ba zai iya zuwa sallan ba, yana masa wahala. Mafhum? Allah ya ce fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Dan aljanna kenan. Wa amma man bakila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. In mutum Allah bai kaddare shi aljanna zai je ba, sai kaga duk wasu ayyuka da za su sa a je aljanna shi bai iya su ba. Kai kuma da Allah ya kaddara dan aljanna ne, sai duk wani abu na wuta sai kaga yana maka wahala, ba za ka iya yi ba. Gashi kana da kuɗi, ga mace kyakkyawa ka ganta, kana da kuɗin da zaka bayar ka same ta, in zina ne, in hotel ne, in na sati ne, in me, amma ba za ka iya ba. Ko magana ba za ka iya mata ba, saboda ba aikin ka ba ne, ba ɓangaren ka ba ne. Mun fahimta? Ba za ka iya shan giya ba saboda Allah bai so, ka san aikin ɗan wuta ne, ba naka ba ne. Ba za ka iya caca ba, duk wani abu na sako sai ka ga daman, amma ba za ka iya yi ba, ba za ka iya yi ba. Allah riga ya kaddara ba ɓangaren ka ba ne, ba hanyar ka bace, sai ta ma wahala. Shi kuma ɗan wutan hanyar ka na aljanna sai mai wahala. Shi yasa Allah ce faman yuridillahu an yahdiyahu yaj'al sadrahu ay wa man yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Kaga tsarin Allah kenan ko? In Allah ya shiri mutum, duk wani abun shiriya sai ya ji kawai yana iya yi, yana iya karɓa. Allah ya ce kaza sai kaga ya bi. Allah ya ce a bari sai kaga ya tsorata sai ya bari. Wanda ko Allah bai shiryar ba fa, Allah ya hana, a kai ka bari da Allah da sauran lokaci. Zai iya yi, ya an ce Allah ya hana ga dalili, amma sai ya je yayi, ya bushe ido, ya zuciyarsa ta kekeshe, sai ya iya saba wa Allah, ba damuwansa ba ne. Amma kai ba za ka iya ba saboda ba hanyar ka bace. Shi yasa manzo Allah ce hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi. Ashe kowa da hanyarsa ko? Shi wuta an kewaye shi da ababen son zuciya da ababen sha'awa da kyalkyali na duniya. Sai ka ga mutum ya biye wa kyalkyalin duniya, sharholiyar duniya, waye waye duniya, kan yankara kuf mutuwa ta zo sai ya mutu, sai ya gan shi a ina? Sai ya ga ashe wuta ce yake ta ƙoƙarin ya buɗo, sai ya ga ya shiga. Kai kuma ita aljanna dama an kewaye ta da abubuwan da suke bawa zuciya wahala. Ai sallah kana yi ne ko? Amma zuciyarka tana so 100%. Tsoron Allah ke sa ka yi, son rahamar Allah ke sa ka yi, tsoron azaban Allah ke sa ka yi, ko ba ka ba ne ba? Ka cire zakka, tsoron Allah zai sa ka cire. Ka je aikin haji, ka taimaka wa mabukaci, ka taimaka addinin Allah, wannan takawa ce za ta taimake ka, amma ba don zuciya tana so ba. Mun fahimci wannan? Ba don zuciya tana so 100% ba, tirsasa ta kake da ƙarfin imaninka sai ka iya yi, saboda kana hangen wani abu, aljanna kake so. To kana yin irin waɗannan abubuwa da zuciya ba ta so, kana yi kana yi, mutuwa sai ta zo maka kaf, sai ka ga ashe wannan abun dama aljanna kake ta ƙoƙarin shi abun nan ka nufa, sai ka ganka kawai ka shiga aljanna. To haka Allah yake abunsa. Mun fahimci wannan ko? Fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Kowa Allah ta'ala wato yana sauƙaƙa masa aikata abun da aka halicce shi domin sa. To a wannan wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata nasiha mai tsayi. Manzon Allah yayi nasiha mai tsayi. Malamai suka ce yana daga cikin abun da ya kamata musulmai su kula da shi, in an je makabarta kafin a gama binne mutum ba surutai ake ba. Kaga muna saɓawa karantarwar annabi a wannan wuri. Kaga ana ta surutai, wancan sun yi group suna surutu suna hira, wancan yana waya yana harkokinsa, wancan yana kaza. Ba haka ake yi ba. Wata nasiha da ake yi ma bayan an binne mutum ba a lokacin ya kamata a yi ta ba, kafin a binne mutum ya kamata a yi ta, a ja hankalin mutane da suke wurin, A musu nasiha shi ya kamata, don shi ne ya tabbata a sunna manzo sallallahu alaihi wasallam, a aikace manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama. Bayan an binne kan, babban abin da ake so a yi masa addu'a, za mu karanta bayani akan haka. Amma tun da sanda ake binnewa kafin a gama, to mutanen da suke wurin ake jan hankalinsu, ake nuna musu abin da ke akwai, ake nuna musu abin da ke gabansu. Ku duba manzon Allah ana kan kafin a binne ne yake cewa sahabbansa, ma min ahadin illa wa qad kutiba maq'adahu minan nari wa maq'adahu minal janna. Annabi yana cikin me yi musu bayani na abun da ke faruwa. Mun fahimta, yana musu bayanin irin halin da mutane suke ciki. Da haka sahabbai suka ce, a to bara mu daina aiki ba. Annabi ce a'a, ba maganan a daina aiki ba ne, aikin ai shi ke nuna kai kaɗan kaza ne, shine shi'ar, mafhum? Aikin shi ke nuna ga makomarka, kai ɗan ga gidanka, ga masaukinka. Shi kuma wancan irin nau'in aikinsa shi ke nuna ga irin makomansa, ga irin gidansa. Don haka ya ɗan uwa, duk sanda kaga Allah ya sauƙaƙa maka ayyukata ayyukan alkhairi, ka gode wa Allah. Mun fahimta? Ka ji daɗi, mafhum? Ka yi murna, ka ƙara roƙon Allah ya tabbatar da kai a kai, saboda alama ce ta cewa mazauninka aljanna ne. Ya ɗan uwa, duk sanda kaga kana iya saɓa wa Allah, kana iya yi wa Allah shirka, kana yi wa Allah, kana yi wa manzon Allah bidi'a a shari'arsa, kana iya saɓa wa dokokin Allah, to ya kamata tunda kana raye kai sauri ka tuba. Akwai hatsari, akwai barazanar yiwuwar in fa ka tafi a haka akwai hatsari a tafiyarka. Mun gane matsalar yadda take. Manzon Allah shi yasa ya zauna yana nuna sahabbai, yana zana musu, yana ce musu to ga yadda abubuwa suke, ga yadda abubuwa suke. Da haka in ka ga ranka akasin abun da zai kai ka aljanna ne yake aikatawa, ka kiyaye, karfa wancan gidan ne zaka tafi. Ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka gyara. Shine abun da ake magana. To irin wannan nasiha annabi ya zauna ne a gefe yana yi wa sahabbai ita kafin a zo a ce an gama za a sa mutum a raminsa. Mun fahimta? Wannan kenan. Wannan shine hadisi da malam ya kawo a cikin wannan babi mai albarka da yake magana akan abun da ya shafi hukunci ko abun da ake yi yayin da ake binne gawa. Kuma kamar lokaci yayi ko? Da rabi ake shiga sallah? Na? Da minti ai sallah ma, lokacin ya riga ya shiga kenan. To sai mu yi haƙuri mu tsaya nan insha Allah. Ai darasi na gaba sai mu tashi kan babi na 161. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.